Abu na ƙarshe da zan tuna muna da shi shine abin da mun ka saba yi na addu'o'i. Don Allah ku tashi cikin dare ku roƙan ma wannan ƙasa Allah, Allah ya kawo ma wannan ƙasa zaman lahiya. Abubuwan da suke gudana na matsalolin rashin tsaro, ba wanda zai ɗauke muna su sai Allah da ya tsaye da sama babu ginshiƙi, kuma ya umurce mu mu roƙe shi zai karɓa muna. Mu tashi mu yi ta jeho addu'o'i, mu roƙi Allah ya kawo mu wannan ƙasa zaman lahiya. Waɗanda suke ƙoƙarin tayar da hankalin wannan ƙasa, muna roƙon Allah ka tadda hankalinsu. Sannan bayan haka, su ma jami'an tsaro mu yi musu addu'a, musamman in kun ka dibi abubuwan da ke faruwa arewacin Najeriya, ana kashe mutane lailan wa naharan, kuma mun rasa yaya za a yi. Amma cikin taimakon Allah da addu'o'in da aka yi, muna ganin wasu wurare jami'an tsaro suna samun nasara. Kuna jin yanzu su mutanen Isa da Sabon Birni, kusan in ce shekaru 2 ko 3 ba su taɓa farin ciki irin wannan lokaci ba. Saboda mi? Saboda wani shahararren ɗan ta'adda, yaron Bello Turji, da ya ɗarme mai gindi tare da wasu ƴan uwa ne. Sa'ad da Allah ya ba jami'an tsaro, tunda in ba ku manta ba, cikin ƴan kwanakin nan fa, wallahi Sakkwato an yi muna ɓanna wadda hankali bai ɗauka, tsakanin Wurno, Raba, Gwaranyo, Isa, Sabon Birni, waɗanga local government ɗin. To tunda Allah ya kawo taimako ne, to sai mu ci gaba da addu'o'i, Allah ya sa ma jami'an tsaro hannu, Allah ya taimaka musu, ya ba su nasara. Amma kuma wannan bai hana mu ja hankali ga gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi. Menene jan hankali? Shine akwai alamar tambaya, wai don Allah muna iya tura jiragen yaƙi wata ƙasa mun ka bari 'yan ta'adda na kashe mutanenmu? Don Allah hankali, ai wannan shi ake kira ruhin duwan yan bori. Shi yasa ni nika cewa ya kamata INEC ya zama su ba da umarni duk inda za a yi primary election a fara tantance shugaba kahin a tabbatar da shi. A fara tantance shugaba, shin wai yana da hankali lahiyayye? Yana da lahiyayyen hankali kahin a tabbatar da shi? To a fara tantance shi a gani, shin wai yana da lahiyayyen hankali? Don wallahi mai lahiyayyen hankali abbe ganin halin da muke ciki, ana yi muna irin wannan kisa na gilla, wai a ce wai an yi ku wata ƙasa, wai ashe wai Najeriya na da jiragen yaƙin da za ta tura ta ƙwato mulki daga waɗanda sun kai tawaye. Sojoji na fa masu makamai riƙe gare su, amma wai ba a iya ƙwace bindigogin su Bello Turji. An zalunce ko ba zalunce mu ba? Saboda haka gwamnatin tarayya a gyara shiri. Shirin dai da an kai yanzu, duk ɗan Najeriya yanzu wani na komowa ya ce ba a yi masu Bello Turji sun yi ƙarfin gwamnati. Ni kana ce mai haka ba mamari zan yi. Su Bello Turji sun yi ƙarfin gwamnati, gwamnatin Najeriya ka tura jirage wata ƙasa, a ce wai ga su can suna hito na hito da wasu sojoji. Wallahi akwai abin mamaki. Wannan yake nuna ma akwai wasu cikin gwamnati da sun kaɗan mai 'yan ta'adda gindi, akwai wasu da ba su son a yaƙi 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah ka tona musu asiri, Allah ka kare su, Allah ka yi muna maganin su. Sannan ana na ana kulle kulle da wasu sarakuna da wasu 'yan siyasa suna son ko yanzu a koma nuna ma gwamnatin tarayya yaƙin waɗannan mutane bai, sai dai a tattauna da su. Duk wanda adda wannan ra'ayi na abar waɗannan mutane da makamai hannunsu, Allah ka isan muna gare. Duk mai son abar su Bello Turji, muna roƙon Allah ka kare shi. Saboda haka ni abin da nika ce ma 'yan arewacin Najeriya, duk wanda ya san wannan matsala ta dame shi, to maganin ta shine ka tafi kai rijista. Ka tafi kai rijista. Mutum in ya hi karin kumallo girma, wallahi in bai yi tattali yan magance muku matsalar tsaro ba, ku kasai. In ya hi karin kumallo girma, ku kasai. Kuma da wannan muka ca gwamnoni su ji tsoron Allah, saboda ana wasa da rayukan mutane. Ya kamata abubuwan da duk jami'an tsaro ka buƙata a ba su, ku ko mutanen gari ku taimaka ma jami'an tsaro, don ho yana daga cikin abin da zai taimaka ba mu ma ya zan muna ba da bayani. Don mahi yawa ga abubuwa suna faruwa, muna gani ga 'yan ta'adda na yawo, amma kowa yana jin tsoron ya faɗi. Rayuwar dai gudata kamata ya wallahi in jami'an tsaro an ka ce za su shiga Sabon Birni ko Isa ko Raba ko wani wuri, ko za su shiga wata local government Zamfara, a ce akwai mutanen gari da za su ba da kansu su zo su ma a yi fafata da su, tunda Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin radadi in sun halbe ku, to su ma suna jin radadi in kun halbe su. Shi yasa nika cewa duk dan arewacin Najeriya wallahi ya mallaki bindiga ya mallaki motar shiga. Wannan riko ne da sababi, al-akhdhu bil asbabi wajibun. Riko da sababi wajibi na, ka riƙi abin da asababi, sai kuma ka gama da mi? Ka gama da roƙon Allah. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya. Shine muke cewa su kuma gwamnoni su ji tsoron Allah. Kullum sai su ce muna za su yi mitin wuri kaza, za su yi taro wurin kaza. Ku dibi yan majalisar tarayya, wai kai tsaye wai sun sahale ma shugaban kasa ya tura, shi kenan ya tura sojoji. Don Allah yanzu kuna hukunka faɗa muna, kun ka ce jami'an tsaro sun yi karamci, ba su da yawa. Wannan ya sama kun ka ce a jaye ma manya jami'an tsaro. Don mi? Saboda sojojin su ta su yi yaƙi, sauran jami'an tsaro su zo a yi aikin kawar da 'yan ta'adda. To kuma kuna za ku ɗiba jami'an tsaron ku tura su wata ƙasa.
Don Allah, akwai aikin hankali ciki? To ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma na faɗa muku, 'yan arewacin Najeriya, ba ku da maganin waɗanga 'yan siyasa in ba rijista ba. Komi yawan ku, in ba ku da rijista, aikin banza na, ba ku ta san musu hankali. Amma su ji kun yi rijista, babu ruwanku da cewa wai wane ko wane. A abin da za ku yi, wa kuka ganin cewa zai yi muku tsaye game da rayukanku? Yanzu ɗan arewa bai magana titi, bai magana asibiti, bai magana wani ƙyale-ƙyale. Abin da yaka magana ɗaya, a bashi ya zauna lahiya. Saboda 'yan kudancin Najeriya sun yi mana fintinkau a kowane fanni. Yanzu makarantun ne, yanzu duk arewacin Najeriya na, duk inda kuka ji ana rufe makarantun ne, arewacin Najeriya na. Ni na yi ta saurare in ji gwamnati ta ce ta kwato mutanen Neja, in buɗe aiki. In buɗe aiki. Na faɗa muku, wallahi kuɗi aka ba 'yan ta'adda. Duk inda kun ka ji an ce an yi sulhu da 'yan ta'adda, an su mutane, kuɗi an ka ba su. Kuma wallahi illa ba su kuɗi shine ni shine za su sai makamai su kashe adadin da ya wanda sun ka ɗauka. Don haka dole a ɗebe muna hucce, kuma kasuwanci aka yi da harkar sulhu. Duk inda kun ka ji an ce, wallahi in kun ka ji abin da an ka ba 'yan ta'adda, an ka an su mutum 100, hankali bai ko ɗauka abin. Magana ta mai nauyi, amma haka take. Kuma wallahi sai mun tashi da addu'a. Shi wannan minista da an ka kawo sabo, da zuciya ya taho da nufin shi aikin, amma Allah ana na ana biyar dugadugai ne sun aka yi, dole dai sai an kashe wannan manuwar da ya taho da ita. Kuma bi iznillahi ba za su yi nasara ba. Mu abin da mu muka cewa, wai mi addalili da ba a yaƙin waɗannan mutane? Mi addalili? Yanzu ku kalla ku gafa, hatta gwamnoni ana na ana bin su, ka hita ka yi hira ga BBC ka ce zalunta su an kai. Don Allah, in zalunta, wai zalunta su Bello Turji an kai. To yanzu in mutum ya ce ma zalunta su Bello Turji an kai, kenan yana nufin in an zalunci mutum ya ɗau bindiga? Duk ai alama ta, duk wanda ka je na ca zalunta su an kai, wallahi in kana da dan azzalumi ka kai gare baka karawa. To wa ba zalunta ba Najeriya? Akwai wanda ba a zalunta ba? To kenan ana nufin in an zalunce ka, ka ɗau bindiga ka tare, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. To mu ɗauka misali, na sha baku misali, in wasu sun ce Zamfara zalunta ƴan da an kai, Sokoto zalunta ƴan da an kai, Kano wa zalunce su? Hito haɗa mana wa zalunce su lahiya. Amma ku yi isti'idadi, ku yi tattali. Duk inda kun ga abin da ba ku gamsu da shi ba, ku sanar da jami'an tsaro. In an sanar da jami'an tsaro, su ko su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Muna roƙon Allah ya ba su nasara, muna roƙon Allah ya ba su nasara, muna roƙon Allah duk inda matsala take Allah ya kawar da ita. Haka za mu ci gaba da jan hankalin mutane bi iznillahi, don su 'yan siyasa babu tashin hankalin su kamar a ce mutane su yi ƙuri'a. Wallahi ɗan siyasa ya yi son a bashi labarin uwa ce ta mutu da ya faɗi zaɓe. Saboda ba to akan wannan siyasar ta da yawa yawan su suke tsahi, da yawan su sun yarda su lalata lahira su don gyaran duniyar su. To tunda Allah ya ba ku maganin su ga hannu, shine ku yi rijista. In lokacin zaɓe yayi, duk ɗan siyasar da kun kasan bai yi komi a cikin harkar tsaro ba, ku kasai. Kuma gwamnatin tarayya wallahi sai ta ƙara garan bawul game da harkar tsaro. In an yi kitso da kwarkwata, wahalar banza an kai. Dole sai an ƙara gyarawa. An ga alamar cewa da gaske aka yi, amma kuma muna ganin wasu manyan arewa, duk ƙungiya ƙungiyar da aka yi da mace da aka yi, muna da masaniyar abin da aka yi, saboda muna da wakilai, mun san abin da aka. Kuma in ta kama za mu hito mu faɗa ma duniya cewa to miyagun ga suna nan sun dawo. Na faɗa muku, wallahi kasuwanci aka yi da wannan harka. Akwai abin da jami'an tsaro sun ka hana in sakai, na so in koma sakin wani bomb saboda ya buɗe ma 'yan arewacin Najeriya su san wai abin da ake ciki, su san cewa la maganganun da Murtala Bello kai to da gaskiya kai. In su ba su kawar da shi ba, shi zai kawar da su. Ya Murtala Bello zai iya kawar da su? Shine talakawa. Mu ce wallahi in mutum ya yi karin kumallo girma, ku kasai ko kawo shi magana a ce wane mi ruwanku da wane. Yanzu dai arewacin Najeriya, duk wanda bai yi wani abu ga harkar tsaro ba yana da girma arewa. In basara ke na, in dan siyasa na. Yanzu ku diba yan kudu, duk abin da ya taso mutanen su tsaye su kai. Don shi duk wani abu na tattalin arziki yana kudancin Najeriya. Yanzu arewa da akai abu ya farfado, amma muna huccin mu da an motsa, wai yan uwan mu na, yan uwan mu na, bai kamata a kashe su ba. Kuma inda za ku gane haka, hatta sulhu da an ka ce ayi, sai an ka ce a je a yi sulhu, amma da suwa? Da 'yan ta'adda bandit na Fillani, amma ka a yi da Lakurawa. Misa? Saboda su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide da waɗanga 'yan ta'addar.